Rike ƙwarai uban Hafiz, sani mijin Hauwa, sahabiya umun gode tunda kana san mu. A lokacin kamun wala duk da mutuncin mu.
Kai ku bani tambarin sanata.
Da mutuncin mu.
Sahabiya umun huta.
Da mutuncin mu.
Ga sanatan da ya fi su.
Da mutuncin mu.
Su ma sun faɗi da bakin su.
Da mutuncin mu.
Dole mu gaida kai mijin Hauwa.
Da mutuncin mu.
Ga sanatan da an ka morewa.
Da mutuncin mu.
Ka wucewa da mai tugun tsawa.
Da mutuncin mu.
Don mai shaida baya komawa.
Da mutuncin mu.
Mai jama sahabi yayi wauta.
Da mutuncin mu.
Dole a je gare a jajanta.
Da mutuncin
Ban Hafizu dole ne na gaida ka.
Da mutuncin
Uban suna zar'in tare waƙar ka.
Da mutuncin
Uba ga Mubaraka ni ina son ka.
Da mutuncin
Uban Abdul tare waƙar ka.
Da mutuncin
Uba ga Halifa mai rabon mota.
Da mutuncin
Sai yaushe zaka bani mota ta?
Da mutuncin
Uban Fatima dole ne a gaida ka.
Da mutuncin
Uban Asama dole ne su ƙyale ka.
Da mutuncin
Uban su Amina ilahu ke son ka.
Da mutuncin
Uban su Walida ina ta wasa ka.
Da mutuncin
Ina fiye dole ne na gaida ka.
Da mutuncin
Ana ta yabo ka tsaya ga aikinka.
Da mutuncin
Alhaji Sagir dole ne su ƙyale.
Muna cike da farin ciki da karramawa da girmamawa wannan yanki na arewacin jihar Zamfara. Wannan yanki ya haɗa dattijai masu mutunci, masu daraja, masu girma a fagen siyasar jihar Zamfara. Bisa ga wannan saƙo na wannan jam'iyya tamu ta APC ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC Alhaji Tukur Umar Ɗan Galadima, mai Alhaji Umar Tukur Ɗan Fulani mai katako. Wannan saƙo 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ciyaman na fati ya ce a gaya muku jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa a halin da ake ciki yanzu mai suna Ahmad Tinubu, Najeriya. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta tsaye da 'yan takara guda uku na sanatoci. Akwai na sanata na yamma, akwai sanata na tsakiya, akwai sanata na wannan arewacin jihar Zamfara. Jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar gwamna da 'yan majalisa ta yi na wannan jiha gaba ɗaya. Bisa ga wannan dalili, shugaban jam'iyyar APC na wannan jiha ya umarci mu sanar da duk ɗan jam'iyyar APC ko ina yake ciki da waje na jihar Zamfara ya tabbatar da kalma guda, jam'iyya APC. Duk wanda ke gobayan wannan jam'iyya kuma yake tunane saɓanin tunanin jam'iyya, daga yau ana sanar da shi ya canza, ya mai da tunani mai ɓangare ɗaya, alƙibla ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. A ƙarshe, ƙarƙashin wannan jagoranci na shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, dukkan wanda ya zo wannan taro, mata, maza, muna fata Allah shi kai kowa lafiya, kuma Allah ya albarkaci wannan tafiya. Allah ya sa dukkan 'yan takararmu waɗanda Allah ya wa alƙawarin kujerunsu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da Allah saurara, mai jawabi na gaba shine mai girma tsohon
Zani wanda wuce godiya ga Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan rana, domin duk wanda ya ga wannan taro babu wanda zai illa ya hamdala, Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya nuna muna ranar da dukkanin 'yan takarkaru da ke wannan yanki da jihar Zamfara da ƙasar baki ɗaya an kawo su kamar da muka yi magana, kuma kamar da jagoran mai wani His Excellency da Lafiya muka Shatima Zamfara. Yan uwa, kamar da kuka ji, wannan taro abun farin ciki ne, kuma kamar da kuka yi bayani da mai daraja gwamna da dukkanin shugabannin da muke da su, su yadda da wannan sulhu da aka samu. Wannan abu ya tabbatar da cewa wannan tafiya ta zauna kuma Zamfara ta samu matsayin da ya kamata samu. Muna roƙon Allah shi ƙara ɗauka wannan yanki namu. Allah ya taimaki jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Najeriya, Zamfara, Zamfara, saiwa age Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Arewa, ban jiya ba, Zamfara ta Arewa, ɗan majalisar ƙaura da Birnin Magaji, ban jiya ba, eh, ɗan majalisar tarayya na Shinkafi Zurmi, eh, sai wa? To ƙaura majalisa ta Arewa, sai wa? Eh, sai wa? A waɗin jiya ƙwarai, duk ɗaya APC ya waɗin jiya ƙwarai. Ɗan majalisar Ƙauran Namoda na Kudu, sai wa? Eh, sai wa? A waɗin jiya sai Aminu. To alhamdulillah.
Kwarai uban Hafiz, sannu mijin Hauwa, sahabiya uban gode, tunda kana san mu.
A saurara da A saurara, mai girma Allah cikin iko ne, Allah cikin iko ne ya kawo mu wani lokaci. Kai saurara wani kuji abin da za a faɗi. Allah cikin iko ne ya kawo mu wani lokaci wanda a yau 'yan takararmu na majalisar dattawa guda biyu sun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe su, da Sanata Kabiru Marafa da kuma Gwamna Abdulaziz Yari. Yau muna ƙaddamar da na ƙarshe kuma na uku, kuma ɗan majalisar dattawa mai ci yanzu, Sanata Sahabi Ya'u, ina yi maka murna da Allah ya ƙara baka dama da kake ƙudurin ka koma majalisar dattawa karo na huɗu, kai ne na farko a jihar Zamfara. Wannan dama da Allah ya baka ta biyo bayan sulhun da Allah ya sa aka yi. ‘Yan uwanka waɗanda suke wata tahiya daban, Allah ya haɗa kan suka zama abu guda. Wannan shi yasa yau, kamar yadda faɗi kwanan baya, duk wani wanda ya taɓa yin gwamna a jihar Zamfara yana goyon bayan ka yau. Wanda duk ya taɓa sanata a jihar Zamfara, inda yana da rai, to yana goyon bayan ka yau. Da 'yan majalisa, da duk wanda ya taɓa zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara wanda yake da rai, shi ma yana goyon bayan ka. Wannan abu ne wanda Allah ya aiko kuma kowa ya yarda da shi. Ina alfahari, ina bugun gaba da cewa ni Tijjani Yahaya Kaura, wannan shine karo na biyu da nace ina son yi takarar sanata.
Jama'a suka ce in famma kuma bai musu ba saboda kai yayana ne kai. Mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu yana nan, shine na farko ya fara wannan neman buƙata garan. Ya ce ka jaye ma yayanka 2011, kuma ban yi gaddama ba ni yayi. Kuma ni bi Sanata Sahabi Ya'u wurin yaƙin neman zaɓe tun daga farko har ƙarshe. Ni kai mai takarda a gida ne ta cewa ya ci zaɓe kuma ga ƙuri'un da ya ci. Ina fata wannan ma Allah ya gwada mana ni zan kai ma takarda na kati sanata. Kuma da ni da magoya bayana, dama duk wanda an magoyan bayan ka magoyi bana ne, wanda an magoyan bayana naka ne. Ina ƙara tabbatar masu a yau cewa duk wanda yake ganin wannan shiri wanda aka yi akwai wanda ke yin shi ba da gaske ba, to muna tabbatar mai ƙarya ya kai. Shekara ta 33 ina siyasa. Idan na ce ina goyon bayan abu ina yi, wallahi wallahi ban taɓa sanin abin da antifati ba. Duk wanda a tare da ni idan ya yi antifati ga wannan taya, Allah ya isa mani ban ya yi mishi ba. Kuma na tabbatar da ba za a yi ba. To sauran magana ɗaya, ba rali ba ne zaɓe. A wani wannan ku gane mu tare mu gan ku. Yau Allah ya sa wanda an jagoran mu wannan yanki, Gwamna Mahmudu Aliyu, ga nan tare da mu. Na biyu ɗin shi a wannan yanki shine Sanata Sahabi Ya'u. Na uku, sorry, na biyu ɗin shi Sanata Lawal Shaibu. Ya ba da uzuri cewa in waɗa maku yana da uzuri ba zai samu damar zuwa ba. Amma duk abin da ake yi da Lawal Shaibu ake a nan. Sanata Sahabi Ya'u shine na uku gare mu a wannan yanki. Ni ne na huɗu. Na ci na huɗu ko ban ci ba? Na ci na huɗu ko ban ci ba? Ya ɗaɗɗar su. To akwai ƙannenmu da yawa. Amma a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Akwai ƙannenmu da yawa. Akwai ƙannenmu da yawa. Sunayen da na faɗi, akwai mayan ne waɗanda ban faɗi ba, su Makaman Ƙaura da makamantansu. Amma akwai ƙanne masu tasowa, su Gwamnan Ƙaura da kakakin majalisa da sakataren gwamnati. Ina yake? Ina sakataren gwamnati? Ina yake? Aha. Da sakataren gwamnati da ɗan maliki. To ina tabbatar maku da cewa da ni da yanne na mun fara tattara yan nawa mai ba mu su inda muka yi, mu ba ƙannan da ke bin mu baya su ma su lasa. Abin da nake tabbata muku, wannan hidima da muka yi ma Sahabi Ya'u ba shi ne muke ma ba, kanmu ne muke ma. Wata rana za a gane mu nan muna magana, amma wataƙila magana gab da muka yi ko ta spika ko ta sakataren gwamnati ko ta wani. Ubangiji Allah ya sa a yi wannan abu lafiya, a ƙare lafiya. Kada a mance, ku da kuka zo a nan, wakilan masu jefa ƙuri'a ne suka zo a nan. Ba zuwan kunan ne abin da yake dole ba. Duk wanda ya koma gida ya waɗa makwabcin shi da wanda yake amfanarwa cewa lokaci ya da kamata kowa ya kakkaɓe ƙuri'a shi ya jira ranar zaɓe. Kuma duk wasu maganganu da wasu so su faɗa muku bayan wannan magana da muka yi, ina tabbatar muku ba gaskiya ba ne. Da Malam Yaya Abdulkarim da Yariman Bakura da Mahmudu Aliyu da Abdulaziz Yari da Mutawallan Maradun Ba za su tattaru wuri guda ba a ce wannan wurin banza ne, ya kamata a duba. Wanda duk ya ce akwai matsala ga nan, shi a dibe shi a gane kowa yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A saurara.
APC!
A saurara.
APC!
Sir, Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم. APC! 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 Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da iko yau 4 ga wata Disamba 2022, kamar da ɗan uwanmu Sanata Sahabi Ya'u ya shirya za a yi wannan zaɓe, za a yi wannan taro yau na ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na sanata na wannan zone namu. Wannan taro taro ne wanda Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura da Madamin Ƙaura ya kira, kuma mutanen zone da na Zamfara gabaki ɗaya sun ansa kira. Wannan taro ya yi taro. Shi ne taro na biyu kuma wanda ƙara yawa. An yi na Mafara ya yi a ƙwarai da gaske, kuma na Ƙaura ya daɗa ƙari bisa ga wanda aka yi na baya. Ko muna sa rai taron da aka kira na jam'iyyar APC, mutane na ansa kira, duk aka kira taro sai an samu ƙari daga taron da aka yi na baya. Ya nuna tabbas jam'iyyar APC tana bunƙasa a jihar Zamfara. Gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba? To mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda mutum ya yi shi ne ake faɗi. Sanata Sahabi ya yi abubuwa masu yawa, kun sani. Ya yi a Ƙaura Namoda, ya yi Birnin Magaji, ya yi Zurmi, ya yi Shinkafi. Abubuwa manya-manya da ƙanana. Na fannin ilimi ya yi makarantu da yawa, kuma ya taimaka wajen ba da scholarship. Na kiwon lafiya wajen health kenan, ya gina asibitoci da yawa, kuma ya taimaka ma marasa lafiya da yawa. Kana na fannin tattalin arziki, tun wajen shekara 20 ya ba da motoci, ya ba da injima na niƙa, ya ba da jari da kowane irin taimako ake na taimakawa na tattalin arziki. Ya yi ko bai ba? To shi ne sa kuma gashi zai sake dawowa. Kuma kun yarda already zai sake dawowa insha Allahu. To a daɗe ana yi. A daɗe ana yi. A daɗe ana yi. Sahabi Ya'u ya yi, ya yi, ya daɗe yana yi, mai gaskiya ne shi. Saboda haka Sanata Sahabi Ya'u, Sanata Sahabi Ya'u, wane ne ya yi wannan hanya daga Gurbin Bore zuwa Kasuwar Daji? Waye hanya daga Shinkafi zuwa Shanawa? Wannan cikin Birnin Magaji hanyoyi wa ya yi? A nan Ƙaura wa ya yi? A Birnin Magaji wa ya yi? To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da mutum ya yi ba a ƙare su, ba asirce ake siyasa ba. Siyasa ana yin ta a bayyane, in ka yi za a sani, in ba kai ba ba a ƙarya. Yanzu da nace an yi aka ce ya yi, in da ƙarya ne ba za ku shaida ba. Sahabi Ya'u ya yi, an shaida. To duk mutanen da suka taru yana 'yan siyasa ne, waɗanda idan aka koma gida, a je gida-gida a gaya ma jama'a, zaɓe yau bai kai kwana 100 ba, sauran wata 2 da rabi. To ku koma gida, Makwabta maza da mata, makarantu, duk inda mutum yake, da maza da mata da matasa, ran da za a zaɓe kowa zo da zaɓin katan shi ya zaɓi Sahabi Ya'u. Najeriya kuma fa, Najeriya sai Tinubu, Ahmed Bola Tinubu mutumin kirki ne. Ya yi gwamnan Lagos, duk wanda an sa zuwa ya taimaka mishi. Ya taimaka ma har da Kogi da Kwara da Edo State. Saboda haka an Allah ya bashi aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai taimaka ma duk ɗan Najeriya. Kowace jiha zai taimaka ma insha Allahu. Ba su da ƙabilanci. Bola Ahmed Tinubu Allah ya taimake shi. Duk wanda ya taimake shi Allah na ba shi ikon ramawa. In kuka taimake shi insha Allah, abinda Allah ke mai, Allah zai ba shi dama shi kuma ya taimaka mu ƙasar Najeriya a samu ci gaba socially, economically and politically insha Allah. Abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na ci gaban ƙasar nan, insha Allah zai ci gaba da su. Shugaban ƙasa Buhari ya investment wanda ba da daɗewa ba za a ci gaba cin ribatu. An samu mai a Najeriya, kuma yanzu arewa an samu mai. Ga jirgin ƙasa nan, ga pipe nan na gas, an gyara airport, an yi hanyoyin mota. Insha Allah za a samu kuɗi shiga, za a samu haraji mai yawa, za a samu komi insha Allah. Za a samu insha Allah zama lafiya da kwanciyar hankali, kuma Najeriya za ta yi daɗi. To bai yiwuwa mutanenmu wanda ke kan mulki sun yi aiki, APC in ta gaji APC, to duk daɗi da ci gaban da aka samu, 'yan mu na APC su ne za su gada. Saboda haka tun daga sama har ƙasa a zaɓi duk wanda APC ta zayar insha Allahu. Wahalar da ake ganin an sha ba Najeriya ɗaya ne ba, kuma ba Zamfara kawai ba ne, duk duniya ne. Kuna ganin sanda aka sha wannan wahala, a wurin kasuwar Shinkafi ko ba rufe ba, a wurin kasuwar Ƙaura ko ba rufe ba, kasuwar daji, Gengebe, Dauran, Gurbin Bore, duk inda kasuwa take an rufe. Ana zuwa masallaci an fari, an rufe makarantu, duk inda ake wani abu na arziki an rufe. Kai ƙarshen ta Makka da Madina ma an rufe masallatai, shekara 2 ba a je Makka ba. An samu matsala a duniya ko ba a samu ba? To ba Zamfara kawai ne ba, ba Najeriya kawai ba ne, duk duniya ne. Ku yi haƙuri, na gaya muku investment da aka yi, za a samu zama lafiya insha Allahu da kwanciyar hankali. 'Yan uwanmu Fulanin daji da ake fama da su, za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali, za su koma suna kiyo su insha Allahu. Manoma za su koma suna noma su insha Allahu. Za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali a Zamfara, a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka mutane a zaɓi APC ta gadi APC insha Allahu. Zamfara! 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 Matawalle mutum ne mai tausayi, yana da tausayi, kun sani, yana da son birgewa, ya taimaka ma al'ummar shi. To ya fara taimakawa, ya fara ayyuka. Kun san wannan tattalin arziki da aka samu, kamar yadda na samu 2009 ina gwamna, an samu biyan sa ko ba samu ba? Ayyuka suka tsaya. To shi ma Matawalle ya samu matsala ta coronavirus aka samu, kana da tattalin arziki da aka samu, amma an yi ayyuka kuma ya fara tausaya mutane, arziki ya fara tahowa, ya taimaka ma mutane, kuma an fara insha Allah wannan abubuwa da aka fara za a ci gaba da su. Yanzu ma kun ga an fara ba da kuɗi, kowace local government ana ba mutum 300, 10,000 every month. An fara ko ba a fara ba? To za a ci gaba da shi. To an fara kenan, Najeriya ta fara zama lafiya, Zamfara ta fara samun kuɗi, kuma Matawalle ya fara taimakawa. Sai abin da ya ci gaba. An ƙara albashi ko ba ƙara ba? To ya ƙara albashi kuma zai ci gaba da ƙarawa. Saboda haka a zaɓi Matawalle.
Kana duk wani sanata wanda a Zamfara da tsakiya da kudu da arewa da Sahabi da Abdulaziz Yari da Kabiru Marafa, ina kira a zaɓe su. Kana duk ɗan majalisa na tarayya, reps, wanda APC ta bayar, a zaɓe shi. Kana duk membobi na State of Assembly, duk inda APC za a zaɓe su. APC ta gaji APC. Muna godiya da muka kira wannan taro kuka ansa kiran mu. Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ba mu nasara. Yanzu za mu yawaita zakuwa Zamfara. Duk inda aka kira wani taron siyasa ko na mutum 100 ne, za mu zo mu yi masu magana. Wannan taro ya yi taro, mun gode mu Allah. Idan aka zo, Allah ya sa kowa koma gida lafiya, bi ta'ala. Najeriya, Zamfara, Zamfara, sanata sai Sabiya mai daɗi ya daɗe yana yi ta gaskiya. Allah ya taimaki Sabiya, Allah ya taimaki Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Domin a saurara da Allah, a saurara.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. APC! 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 Na sani in ba soyayya da ƙauna ba, in ba mutunta jam'iyya ba, in ba riƙon amana ba, ba abin da zai tsaishe ku cikin ranar nan halin da ake ciki. Don haka ina roƙonku mu ƙara jimrewa, mu yi takin jam'iyyar nan domin su jiya su san muna nan kar da kar. Ku tuna, ku tuna, akwai lokacin da waɗanda ba su yarda da addinin Musulunci ba suka ɗora cewa ai sahabbai sun rame, ba su da ƙiba, ba su da ƙarfi. Wannan shekara da an ka zo aikin hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane sahabi idan za ya ɗawa, to hannunsa hagu ya ɗage shi ya bayyanar da shi waje, sa'annan ya yi sassaka kewaya uku domin kahirawa su san cewa har yanzu musulmi na nan a matsayinsu na musulmi kuma masu ƙarfi da zimma. Ba kwatanta wannan yanayi nika da abin da muka yanzu ba. Abin da nake ƙoƙarin in yi, duk abin da za mu yi mu danganta shi da addini. Don haka magoya bayan jam'iyyar APC, mu gwada ma duk wanda yake wata jam'iyya a Zamfara, to APC fa tana nan da ƙarfinta kuma kallo ne ta kai, kuma ran da za ta laƙume shi yana zuwa da yardar Allah. APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Zamfara!
Sai Dodo!
Sai wa?
Dodo!
Ban jiya ba.
Sai Dodo!
Zamfara!
Sai Dodo!
Zamfara!
Sai Dodo!
To ni ya kamata in tambaye ku game da kaina? Ina ganin
Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara
Shinkafi, Zurmi Shinkafi, Zurmi Shinkafi, Ƙauran Namoda Birnin Magaji, ban jiya ba, saiwa dukkanin sauran 'yan majalisarmu na jiha, sauran 'yan majalisarmu na jiha, a saurara, a saurara, wanda dukkan muna mun san su, dukkan muna su an kusa da al'umma. Ina tabbata maku cewa APC sai ta jinjina su, ta yarda da su, sa'annan ta amince maku ku zaɓe su. Za ku zaɓe su, za ku zaɓe su, za ku zaɓe su. To APC sak. Jama'a, jama'a, ban tsaya nan a yau don in yi jawabin siyasa ba. Abin da ya kamata in yi a yau shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma don Allah a saurara, don Allah a saurara. Abin da ya kamata in yi a yau shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da nuna alhini na a matsayina zaɓaɓɓen ɗan majalisa bisa ga abubuwan da ka aukuwa marasa daɗi a wannan jiha tamu da wannan yanki namu. Farko, ina miƙa ta'aziyyata ga dukkan bayin Allah da suka yi shahada cikin halin da muke ciki. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa su huta. Wanda duk ya samu kansa ya rasa rayuwarsa a cikin irin wannan yanayi, to babu shakka ana mashi kyakkyawan zaton shahada. Mu da muke nan, idan Allah zai karɓe mu cikin shahada, za mu so ko ba za mu so ba? Ni wallahi zan so Allah ya karɓe ni cikin yanayin shahada in ya tashi. Idan haka ya shirya, to Allah ya tabbatar mana da shahada. Abubuwan da ke gudana, kamar yadda mai girma gwamna, tsohon gwamna ya ce, shi ne ba abubuwa ba ne waɗanda a jihar Zamfara kawai suke afkuwa. Abubuwa ne waɗanda duk Najeriya, kai ba ma Najeriya ba, yanzu wani abu ne wanda Allah ya aiko na jarabtar mutanen duniya. Ba gaira ba dalili yaƙi ya ɓarke, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin makwabci da makwabci. Wannan abu sai ya yi muni, ya zo ya zama hitina. To wannan shi ne yake afkuwa a wannan jiha tamu ko Najeriya. Mu sani abinda duk Allah ya shata ma bawa sai ya afku garai, kuma tilas ne ana sa ran musulmi ya karɓi ƙaddara da mai daɗi da marar daɗi. Ba mu fi ƙarfin jarabawa ba, jarabawa ce Allah kai muna. Allah muna roƙonka, ka ƙaddare mu da cin wannan jarabawa, ka yaye muna wannan masifa, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah, waɗannan mutane idan suna da niyyar bari, Allah ka taɓa zukatansu su bari. Allah ka ba mu ikon mu yahe musu. Allah, idan akwai laihi tsakaninmu da su, Allah ka ba mu ikon su yahe. Kuma kamar yadda shi mai girma tsohon gwamna ya ce, wannan al'amari kusan ya taƙaita kuma ya zo ƙarshe da izinin Ubangiji. Mun san abin da gwamnati ke yi, kuma mun san abin da take ƙoƙarin yi. Abin ne ba a cewa a ɗauke shi yadda ake so take, don in an kai haka abin zai yi muni. Abin da ake so, Allah Ubangiji cikin hikima ta yi ya kawo ƙarshen wannan abu cikin hikima. A jama'a, kamar yadda na ce, Na tsaya nan domin ni har yanzu zaɓaɓɓen wakili ne, kuma har yanzu na dawo ne domin neman yadda ku. To ba lacca za ni maku ba, zan baku da hankalinku, ku auna ku gani, shin na cancanta ku mai da ni karo na huɗu ko ban cancanta ba? Na cancanta ko ban cancanta ba?
Ka cancanta.
Dalilin da nake neman cancanta ku shine iyaka aikin wakili shine ya jajirce wa wakilci jama'a. Allah ya bani iko da dama da yadda ta yi na yi abin da a bisa kaina. Domin na nemo ayyuka na alheri manya-manya na kawo a wannan yanki. Na tashi cikin majalisa na kare haƙƙin wannan yanki. Na bi ku girma da arziki. Na maku biyayya ko ban maku biyayya ba? Na maku biyayya ko ban maku biyayya ba? To abin da ake so ga wakili ya daraja mutanen shi, ya mutunta su, ya sa su gaba, ya yi masu abin da yake hangen mafi yawansu suna da buƙata. Ban isa in arzikta kowa ba, ban isa in wa kowa abin da yake so, ban isa in ce ina cikin zukatan kowa akan suna so na. Amma dai cikin hikimar Ubangiji da ba mu ikon mu daidaita al'amura, ya sa mun yi abubuwa waɗanda in Allah ya so duk inda mun ka shiga za mu ɗaga kanmu, kuma duk inda mun ka shiga insha Allah za mu iya ɗaga kanmu mu ce muna tare da al'umma. Kuma alhamdulillahi wannan rana ta yau ta nuna cewa muna tare da al'umma. Mai girma gwamna, ina son ku sani cewa da ni da duk wanda a wurin ga wanda kun ka gani nan bisa wannan wuri, to sahibi ne na mai daraja gwamna, abin yadda ne na mai daraja gwamna, abin amincewa ne na mai daraja gwamna, kuma mu maƙaunata masu ƙaunatar mai daraja gwamna ne. Don haka bisa ga muna jam'iyya guda, da so da ƙaunar da ke tsakaninmu da shi, da sanin abubuwan da ke gudana, muna faɗa maku cewa halin da muke ciki ba mu da wani abu wanda ya yi tabbatar da jam'iyyar APC ta koma gidan gwamnatin jihar Zamfara don ta ida ayyukanta na alheri da waɗanda mutane ka ganin ba a yi ba, a yi su domin a samu biyan buƙatar al'umma. Babu wani shugaba, babu wani shugaba wanda zai yi farin ciki bisa ga magoya bayansa ba su tare da farin ciki. Ba wani shugaba da zai yi wata al'umma ta faɗa cikin fitina. Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ba gama siyasa da ayyukan hitina da ke afkuwa. Wannan kuskure ne, kuma mu daina. Mai girma mataimakin gwamna, kamar yadda na ce, lokacin kamfen yana zuwa, kuma za mu shiga lungu-lungu, za mu shiga ƙauye-ƙauye, za mu shiga ƙasar nan, mu tallata gwamnatin mai daraja gwamna, mu tallata kawunan mu, mu tabbatar da kun fahimci APC, kuma kun zaɓi APC. APC! APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Tinubun nan da kun ji ana faɗa, Tinubu ne wanda wajibi ne
Uban Hafiz, Hauwa, sahabiya.
'yan arewa mu mai da Tinubu dattijo ne. Tinubu ya wa ƙasar nan aiki. Tinubu ya nuna zai yi aiki. Domin ya riƙa gwamnan jihar Lagos. Ya ayyuka na alheri. Allah ya ba mu alheri. Allah ya taimake mu. Allah ya gwada mana mun lashe zaɓuɓɓukan da gaba. APC!
Nasara!
Magaji.
Sai Jaji.
Zurmi da Shinkafi.
Sai Espada.
Zurmi da Shinkafi.
Sai Espada.
Zan yi amfani kamar yadda mai girma da sungu sanata ya faɗa cewa 'yan majalisar jiha kun san mu, ba sai an gaya muku ba. Mu shidda ne: Ƙaura biyu, Zurmi biyu, Birnin Magaji ɗaya, Shinkafi ɗaya. A majalisar tarayya ta majalisar jiha sai su. Kun yarda da mu? Kun yarda da mu? Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, da mai girma da sulhu Sanata Sabiu Dan Madamin Ƙaura, da mai girma DG campaign na Zamfara State Campaign Council, da sulhu Senator Tijjani Yahaya Ƙaura, da shugabannin jam'iyyar APC da magoya baya da nesa da na yanzu, da abokanan aiki na 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara, da kowa da kowa, al'ummar Ƙaura, Birnin Magaji, Zurmi da Shinkafi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jawabi na takaitacce ne domin magabatanmu sun riga sun yi abun da ya kamata su yi wanda ya gamsar da mu. Amma bisa wannan an umarce da in ce wani abu, don haka magana biyu ce zai yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, musamman na Zamfara ta Arewa. Cewa kun sani an yi sulhu ya zama alkhairi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ambata. Sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne. So ina kira ga wannan yanki da su nemi dattijo akan abubuwan da ya yi, ba sai mu ambace su ba, domin da sun sanata Sahabi har inda babu al'umma da yawa ya shi da ayyuka. Jiya nake gani wani ya rubuta cewa ya ga wani wuri da hanyar kawai jakuna ake bi da ita ana kawo abun gona, yanzu an yi titi har inga jakuna ke bi, in ji Sanata Sahabi a Ƙaura. Babu inda aka kawo titin da inda hanyar da ya kamata jakuna su bi a Najeriya sai ga wakilcin dattijo Isungu Sanata Sahabi a Ɗan Madamin Ƙaura. Don haka mu hito kowa da kowa mu goya ma wannan jam'iyya ta APC baya, mu zaɓe ta tun daga ɗan takararmu na shugaban ƙasa har zuwa mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, har zuwa sanatocinmu guda uku, tsohon gwamna Sanata Marafa da dattijon arziki da sungu Sanata Sahabi a Ƙauran Namoda, da 'yan majalisar tarayyar mu guda bakwai da muke da su a jihar Zamfara, da 'yan majalisar dokoki mu 24 da APC ta tsira a jihar Zamfara. Na sake maimaitawa, zan sake maimaitawa cewa ka bar gidan gwamna Matawalle, ka bar gidan kowa gwamna Yari, ka bar gidan Alhaji Sanata Marafa, ka bar gidan Aminu Jaji, ka bar gidan Mamuda Shinkafi, ka bar gidan Yarima, gidan ubanwa za ka je? Babu gidan da za ka je sai wannan gidan. Babu inda za ka je don wani da ke wannan abu. Don haka Allah saka ma kowa da alheri. Mun haɗa kanmu, mun zama abu guda, babu bambanci ga huskokinmu, kowa ya tabbata. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah saka muku da alkhairi. Shugabanninmu, Allah saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. APC APC Nigeria!
Nasara! Nasara!
Zamfara! Arewa! Zurmi, Shinkafi, Ƙaura, Birnin Magaji.
APC Nasara! Zamfara! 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 Nigeria! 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 Zamfara ta Arewa! Ƙaura, Birnin Magaji, Zurmi da Shinkafi, Zamfara ta Yamma, Zamfara ta Tsakiya, Sulu, Sulu,
Salatu wassalamu ala nabiyul karim. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, yayana His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara, mai girma Distinguished Senator Sahabi Ya'u Ƙaura, kuma sanatan mu na shekara ta 2023, mai girma yayana Sanata Tijjani Yahaya Ƙaura, mai girma tsohon ciyaman namu na jihar Zamfara Alhaji Lawali Gabban Ƙaura, da kuma tsohon ciyaman Makaman Ƙaura, da sauran kai malam baka gaya man. Right Honorable Speaker Nasiru Magariya, da sauran kantomominmu, da sauran 'yan siyasa maza da mata, 'yan jarida, 'yan social media, jami'an tsaro, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Saniya wajen layi kai da gwamna akwai zance.
Ayyukan Sanata Sahabi Ya'u a wannan Zamfara ta Arewa ba ɓoyayi ba ne, a hili suke, a zahiri ne, kowa ya sani. Idan ka san aka ce ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, ba a nuna maka bai ma ayyuka na raya ƙasa da Sanata Sahabi Ya'u yi. Idan ka je a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, akwai tituna da dama wayanda tun lokacin Firimiya Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, aka so a yi su, amma Allah ya kawo mana jajirtaccen sanata ɗan kishin Zamfara ta Arewa ya aiwatar mana wayannan ayyuka. Kowa ya sani 'yan Ƙaura hanyar Saka Jiki, kusan ai hanyar Saka Jiki bayan da za a yi mutum ya wuce wajen nan. Tun lokacin Sardauna Ahmadu Bello aka yi alƙawarin hanyar nan ba a yi ba. Lokacin Shagari ba a yi ba, lokacin mulkin soja ba a yi ba, amma da Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura ya je ya yi wannan ayyuka na raya ƙasa. Saboda haka ina kira gare ku, idan lokacin zaɓe ya yi 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, a jefa ma jam'iyyar mu ta APC, APC, APC. Da sanatocinmu da reps namu da shugaban ƙasarmu da gwamnanmu. Ina son ƙara ja hankulanku, duk da yake ba ta. Ina son ƙara ja hankulanku da ku sani da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da Ƙaura da Shinkafi, mun riga mun yi mubaya'a, ba mu san kowa ba sai Sanata Sahabi Ya'u 2023. Ba mu san wanda a gwamnan mu ba Zamfara ba sai Dr. Bello Matawallen Maradun, Hadimul Qur'an, birnin ƙasa Hausa. Saboda haka mazanmu da matanmu, idan lokaci ya yi, a zo ƙwanmu da kwarkwatanmu a jihar ƙuri'a. Ina son ƙara jan hankalin 'yan jihar Zamfara da matasanmu. Yariman Bakura ya gwamna shekara 8. Ƙarya kake a cikin jihar Zamfara ka ce Yariman Bakura bai da masoya, bai da jama'a, ko bai da wanda taimaka masu. Haka ne ko ba haka ba? Mahmud Aliyu Shinkafi ya mataimakin gwamna shekara 8, shekara 4, yana da mutane ƙananan hukumomi 14, yana da mutanen da ya taimaka ma, yana da mutanen da ke son shi, yana da magoya baya. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi gwamna shekara 8, sai da rep ya yi gwamna, ya yi chairman na party, ya yi sakarata na party. Wai ka zo ka ce bai da kowa jihar Zamfara, sunan ka ne?
Ya sunanka makaryaci ko mahaukaci. Speakers ɗinmu tun 1999 to date suna tare da wannan tahiya. Tsohin ciyamominmu na fati na jama'iyya da dama. Shin wai da ina tambayar ku, shi inda a 2023 wanda ya ta taraktorar gwamna ba da Angela ne na daga red card ba? To na ari maganar speaker, shin tun da Wambai ya baro ta yadda ka ya dawo gida, shi uban wa an bai kamata yawa ga ta yawa? To lalle ni ma na ari maganar speaker. In dai Wambai ka dubi idanun Wambai, kai ka san Wambai dan bariki ne, kai ka san Wambai ya waye, kai ka san Wambai ba kai mai haka kai ma haka. Domin bai ga ta ya uban wa ya rage, uban wa ya rage? Ko da 12 zai an gama zaɓe. Saboda haka idan lokaci ya yi 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, a zaɓi 'yan takarkarinmu. Maganar wake da shinkafa babu, shinkafa zalla kuma da kaji da zakaru. Duk wanda ka shinkafa da wake ba masoya ba zari ba ne, ba masoyan Mamuda ba ne, ba masoyan Matawalle ba ne, kuma ba masoyan Wambai ba ne. Suru, suru, suru. Idan Wambai ya yarda da sulhu, me yasa ka ba za ka da sulhu ba? Akwai mutane da yawa da muka sani Abdulaziz Yari ya gina su yana gwamna. Mahmud Aliyu Shinkafi ya gina su, ya masu riga, ya masu wando. Akwai yadda muka sani Yarima ya masu riga, ya masu wando. Amma dan suna butulu, yau an waye gari suna waccan tahiya. Ina mai tabbata maku, PDP, PDP ku ɗauki cewa ba ta da kowa jihar Zamfara. Domin abin da ya sa na ce maku babu local government 14 da ba da structure. Structure da APGA a jihar Zamfara, PDP ba da 10% nata. 10% na structure ɗin APGA da ni shekara 12 ina kawawa, PDP ba da 10% nata. To saboda haka ina kira gare ku, ba za mu tsaya muna ɓata lokacinmu ba, muna kama su ba, muna kai su kotu ba. Mun san da cewa muna da rundunonin yaƙi, muna da commanders. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya nuna mana. Muna wani wannan dama mun godiya, muna wani wannan dama mu yi godiya ga duka al'umma da suka zo a Zamfara ta Arewa, tun daga Ƙauran Namoda har da Birnin Magaji da Shinkafi da kuma Ƙauran Namoda da Zurmi. Muna godiya ga yannanmu da suka zo nan, musamman Mahmud Aliyu Shinkafi da su sanata Sahabi Ya'u Kaura. Duk wanda ba samu zuwa ba, muna godiya su ma Allah saka musu alheri. A ci gaba da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.